أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita nada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Asabar 13 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya yi daidai da 31 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba manta ba ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratun Nisa. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 83, a kuma ƙarshen aya ta 30 daidai, faɗansa maɗaukakin sarki: wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana zalika 'ala Allahi yasira. Wanda a yau bisa ƙarfi ikon Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 31: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima insha Allah. Allah rahma, ina lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Kuma
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
na'am. Kuma
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عاقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Saboda me?
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ke baiwa bayansa sharadi cewa idan sun ƙaurace ma manya-manyan ayyuka na asha, to bisa alƙawarin da ya masu shine shi kuma ƴan ƙanƙananan da ɗan adam bai iya ƙaurace musu, Allah zai yafe musu. Allah ce in tajtanibu, idan kuka nisanci kaba'ira ma hauna an, manya-manyan laifukan da ake hana ku, zina, shan giya, sata, luwaɗi, maɗugo, handama da babakere, cinye dukiyar talakawa, gulma, munafunci. Ko da ke gulma wani ɗan abu ne, amma dai a hankali fa.
Shi ma mugun abu ne, ka gane ai. Gulma alaji, mai gulma ya haɗa wuta alaji. Munafunci, waɗanda duka laifuka ne waɗanda suke manya-manya. Kisan kai alaji, idan kun ƙaurace masu manya-manyan laifukan alaji. Allah ce to nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ‘yan ƙanƙananan waɗanda ya harara, ɗan tsaki, ɗan kasan tsaki ko tsoki ko irin ɗan hakan nan dai na larabu da shi, kuma gaban shi baka iya faɗa. Da ire-iren waɗannan akwai ‘yan laifuka waɗanda suke kai ɗan adam baka iya ƙaurace musu, amma dai manya-manya, zina ka ce baka iya bari, wai ka riga ka saba. Shan giya baka iya bari, ka riga ka saba. Caca, ku dai taya mu addu'a, mu ai mun riga mun dulmiye, to Allah ya sawaka. Kun dulmiye, to Allah ya kiyaye hanya. Manya-manyan laifuka Allah ya ce idan kun kaurace musu, to halƙiƙa za mu kankare muku waɗancan ƙanƙananan. Kaga can wata ayar ke ga maka allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamama. Ka gane illa lamam, akwai lamam wanda shi baka yi kaurace masa, baka iyawa a matsayinka na dan adam. Amma waɗancan ka kashe mutum ka ce ba daidai ba ko bisa kuskure kai, ka je ka sha giya ka ce kuskure ne, ka yi zina ka ce ba haka kaso ba, fyaɗe ka ce ba da niyya ka yi ba, a dai bincika. Ka gane, a bincika a gane. Allah ta'ala ka ba mu ikon ƙaurace ma ayyuka na asha waɗanda suke manyan da ƙanƙananan ma. Allah ta'ala ka shiga tsakaninmu da su. Karkare na laifi kana ganin ƙanƙani ne, to shi kanshi in yayi yawa da yawa, to kuma zai yi yawan da sai a sannu, sai a hankali, kuma sai ya shiga layin wata hasabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Shin laifin kana iya gane ma kankani ko babba ne? Akwai abin da kana ganin sa ƙarami, Allah kuma na kallon sa da girma. Kenan ana buƙatar bayi su ƙaurace ma ayyuka na asha bakin iyaye da za su iya, sai bisa yadda ɗan adam ko ɗabi'ar ɗan adam take ta sabo. Shi wani ɗabi'a ce ta ɗan adam ya saba daga umarnin da aka ɗora shi, saboda me? Asalin wanda muke intima'i zuwa gare shi, muke karkata zuwa gare shi, wanda ake danganta mu zuwa gare shi shine wa? Shine annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Shi kansa bai iya tsarewa ba. Allah ke ga maka wala qad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Mun yi alƙawari da Adam cewa zai tsare dokar duka, amma Adamu ya manta da wancan alƙawarin da muka yi da shi, bai ba mu same shi da ƙarfin niyyar tsarewar ba. Allah ta'ala ka mana gamdakatar, ka tabbatar da mu cikin aikata kyawawa, ka cire mu daga cikin masu aikata munana. Allah ce bayan mun kankare muku miyagun ayyukan da kuka aiwatar, wa nudkhilkum, za mu shigar da ku mudkhalan, mashiga karima ta mutunci, mana aljanna. Ita aljanna baka shiga aljanna ana bin ka bashi. A'a, idan ka biya wani kaso mai tsoka, sauran ya ce an yafe maka tafi. Abin da za a yi kenan. Ka gane, idan ka biya kamar irin 90% ko 85% ko wani abu mai kama da haka, sai a ce maka to sauran an maka afuwa, je ka shiga aljanna, ba abin ka baka bi. Allah ta'ala ka mana haka. Allah ya ce wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Mu kula da yadda Allah ta'ala yake shimfiɗa mana dokoki da shari'o'i da kuma tafarkin tsira, wanda duk idan mun tabbata kan aikata waɗannan ayyukan da Allah ke cewa mu aiwatar, amfanin namu ne ba wani Allah ba ne. Mu ne za mu ci gajiyar abin, ƙaruwar tamu ce. Kun dai gajiya Allah ke ce mana kar mu ci dukiyarmu tsakaninmu da barna. Kar ka je ka karɓi bashi mutum ka san ba za ka biya ba. Kar ka zo ya kawo ka ya sanya ka cikin dukiyarsa, haƙƙinsa ka kula da ita, ka ci amana. Kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Mun ji wannan ajiya ko? Yau kuma Allah ke ce mana wala tatamannau, kar ku yi burin gushewar ni'imar da ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din, abin da Allah ya fifita wasunku da shi. Allah ya fifita wasu akan wasu. Kaga wani da manya-manyan kuɗi kace Allah ya sa su ƙare. Ka gan shi da gida tan ƙami mai kace Allah ya sa ya gobara. Ka gan shi ya siyo mota dan ƙarere kace Allah ya sa ta accident ta faɗa rami. To kai me zaka ƙaru da shi? Kar ku yi burin gushewar ni'imar waɗanda Allah ya ni'imta da ni'ima. Kowa dai ya tashi ya nema. Lirrijali nasibun mimma katasabu. Allah ce maza suna da yankin kasan aikin da suka aiwatar, ma'ana Akwai sakamakon da ke jiran maza idan sun aikata aiki a nan gidan duniya. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, su ma mata suna da yankin kasan abin da suka aiwatar. Ku dai abin da ake buƙata da ku shine was'alullah min fadli, ku nemi Allah daga falalarsa. Idan ka ga mutum da gida, ce ni Allah ni ma kamani. Idan ka ga mutum da mota, ce ni Allah ni ma kamani. Idan ka ga mutum da ilimi, ce ni Allah ƙara mana sani. In ka ga mutum dukkanin wata ni'ima da ka gani a wajen dan uwanka, dan uwa, kar ka yi fatan tashi ta kau, a'a, yi fatan kai ma Allah i maka daidai da shi ko sama da shi. Allah shi ke da falalar, ka neme ta wajen mai ita, shine Allah. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, haqiqa Allah masani ne akan dukkan komai. Allah ƙara mana sani. Wa likullin ja'alna mawali, Allah ya ce kowanne daga cikin ku, kowanne mutum ɗaya daga cikin ku, Allah ya ce mun sanya masa magada, kuma za su gaje mimma tarakal walidani, abin da uwa da uba suka bari, wal aqrabuna, ko dangi. Kowa an sa masa nashi kasan, kowa na da haƙin da aka yanka masa, aka ce daidai kaza ne zaka ɗauka. To amma ina ne zaka ga kasan da Allah ya baka? Sai ka koma cikin ayatul miras ko ayatul mawaris, waɗanda mun yi bayanin su nake jin kwana biyu ko uku ko na mai kama da haka da ya wuce. Mun fahimci abin. Wannan na gaya maka kowa na da haƙƙi. Li kullin wa li kullin ja'alna minkum a ja'alna mawaliya, kowanne ɗaya daga cikin ku Allah ce mun sanya masa mamaya. Me za a maye? Mimma tarakal walidani wal aqrabun, abin da uwa da uba suka bari ko dangi. Dan uwanka ya mutu ya bari, idan kana da kaso, kana daga cikin waɗanda Allah ya ce a ba, to koma cikin waɗancan ayoyin ƙwara uku waɗanda muka yi magana akan su, insha Allah ta'ala zaka ji kasan da Allah ya ce a baka. In ma baka daga cikin masu cin kaso na kaza, kana daga cikin masu jiran a kwasa, kowa ya fidda nashi ku kwashe saura, to sai ka tsaya ka gani. In ka bincika dai can can ne zaka samu haƙiƙanin kasan Allah ya baka. Amma a nan babu, an dai gaya maka kana da haƙƙin. Allah ta'ala ya ce wallazina aqadat aymanukum, haka wasu karanta ko arama, wallazina aqadat aymanukum, su ko waɗanda ya zanci waɗanda aqadat aymanukum suke ƙarƙashinku, suna maku mu'amala, suna maku hidima, ga alƙawari na riƙon amana tsakaninku, suna hidima a cikin dukiyoyinku, amma babu dangin iya babu na baba. Allah ce fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabon su kafin mutuwa ku ta zo. Dan idan kun mutu ba su da ko sisin kwabo a cikin me, a cikin dukiyar ku. Mai haƙƙi a cikin dukiyar shine wanda ke da alaka ta jini da kai. Shi ma mai alaka ta jinin ba kowanne ba ne, a akwai waɗanda aka bayo wa mataki ne bayan mataki. Idan da wane wane ba zai samu ba, idan kuma ba wane wane zai iya samu. Shi ko wannan yaron ka na kasuwa ko abokin hudarka ko amininka, zaka samu musamman masu kuɗi suna da hadimai wanda shi duk inda zaka ga Alhaji yana nan, kuma duk wata hudda da Alhaji zai yi shi zai sa ya masa. Idan wani za a ba wani abu, shi za a ba ya kai. Ka gane ai? Cikin wannan abin da ya je, ko da Alhaji bai bashi ba, can in ya je za a sallame shi, za a bashi nashi ko. To kafin kai Alhaji ka tafi, ya kasance shi wannan yaron naka mai maka hidima ya rasa ina zai sa kansa, to ka masa nashi, ka mai da shi mutum, ka gina shi ya ginu ta yadda ko ba ka da rayuwa zai iya kula da ahalinka. Allah sa mun gane. Dan ba kowaɗanne ƴaƴa ba ne ke tafiya da aminan ubansu. Yadda ubansu ya tare da wani ya amince da shi, ya zama yaransa baransa, yana masa komai, shi ma yau ko kuma su ma yau babu mai gidansu, sun jawo shi sun ci gaba da shi, ba cika samun wannan ba. To kafin rayuwarka ta bar jikinka, to ka tabbatar wanda ya maka ɗawainiya, wanda ya maka hidima, wanda kuka ƙulla alƙawari da rantsuwa a tsakaninku da su. Don duk irin wannan taron za ka sama ko alƙawari. Duk wanda ke ƙarƙashin wani Alhaji, in ka tambaye shi za ka ji ya ce akwai alƙawari tsakanina da Alhaji, ko dai a masa alƙawarin gida, ko alƙawarin mota, ko alƙawarin mata, ko alƙawarin Makka, ko alƙawarin, ko alƙawarin, ko alƙawarin. Nake jin ƙila haka ne. Duk wanda ke ƙarƙashin wani mai wani abin hannunsa, ka bincike shi, akwai wani alƙawarin da yake jira wajen alhajinsa, wanda yana gani idan alhajinsa ya masa wannan ya riga ya sha kwana. Ƙila haka ne. To ire-iren waɗannan Allah ce ku ba su haƙoƙinsu, ku damƙa masu, ku sallame su gabanin rayuwarku ta bar jikinku, don idan kun mutu Ba su da ko sisin kwabo a cikin abin da kuka bari, mallaka ne, haƙƙi ne na magadanku. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Haƙiƙa Allah akan idansa ake aikata dukkan komai. In uwa, mu kalli ayoyin nan, mu kalli irin yadda Allah ta'ala ke dora mu akan tafarkin tsira tun daga gidan duniya har lahira. Wallahi umarnin da Allah ya ba mu da za mu ɗabbaka kaso 80 cikin 100, kai ba kaso 80 cikin 100 ba, kaso 75 cikin 100, kai ba kaso 75 cikin 100 ba, kaso 55 cikin 100 na umarnin da Allah ya ba mu da mun tsira. Ka gane ai? Kaso nawa? 55. Kai ba kaso 55 ba, ko kaso 51. Eh, kaso nawa? 51. Ya ɗaran ma me? Ya ɗaran ma 50. Ka gane? Kai ko kaso 50 ne akwai inda za a makala kan kaje wata anguwar. Ka gane? A ramma. Ko kaso 50 cikin 100 na umarnin da Allah ya ba mu ya ce mu yi, ko na aka tsaya akwai inda za ka makale wani wuri. Ka gane ai? Ma'ana 50 kenan, 50-50. Daidai din 50, akasin daidai din ma 50. Ballantana uwa uba aje daidai 51, akasin kuma kaga zai zama nawa kenan? 49. Kaga dai ka tsira da guda. Amma da Allah ya kai mu gidan tsallaken. Mu dan ba da tazara, kuma tazaran ma ba ai kaɗan ba. Alhaji, mu je gidan 85 zuwa 95 dan bugo 100. Bugo 100 ko gidan duniya ba kowa ke bugo 100 ba. Ka gane? Bugo gidan 100 100% good sai a hankali. To Allah ko gidan kaso 75 kai ko 65, ai an sha insha Allah ta'ala. A dai auna a ce sikelin ka nan 65, nan kuma nawa zai kama kenan? 35. Ai kaga ka sha ai. Dole 65 za ta rinjayi nawa? Za ta rinjayi 35. Ka gane ai? Na'am, ko a Arab ita ce ai 50-50 din ai, ban gane ba ai. Ita a Arab ita ce 50-50 ai. Ka gane ai? Allah ta'ala ka mana game da katar. Allah dai ka samu tsallake ko nan din ba. E mu wuce dai gidan dai a dan haura din. Wallahi da bayi za su misaltu su tabbata kan umarnin da Allah ke ba su da an tsira, da an sha. To amma matsalar shine ba kowa ne ke iya samun 15% ba fa. Wallahi wasu ba su da kaso 15 cikin 100. Don ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, wani ya kai wata guda rabon shi da karatun Alkur'ani. Wani ya kai wata bai karanta Alkur'ani mu, bai je makaranta ba. Kuma wallahi a cikin Katsinan nan zaka iya samun wanda ya kai sati bai yi sallah ba. Wallahi zaka samu sati guda bai yi ba, musamman cikin masu fuffuken nan masu tasowa yanzu matasa. Wallahi zaka samu wani ya kai sati bai yi sallah ba, sati guda. Ka gane? Sati guda bai yi sallah ba. Wani kuwa yana garin amma rabon da ya zirci iyayensa ya kai kwana 3 ko 4 bai je inda suke ba, kuma suna gari yana gari, bai san cin su bai shan san su ba, gashi ga shan su ba, ga gidan shi nan ana ci ana sha ana haje haje. Nan katsin zaka iya samun mutum uku ko huɗu. Eh, Allah ya sauwaka. Kuma zaka iya samun mutum ɗaya waɗanda duk ya haɗa waɗannan laifukan, bai karatun Alkur'ani, baya sallar, baya kyautata ma makwauta, baya kyautata ma iyayensa, baya kyautata ma ƴan uwansa, baya kyautata ma kowa. Kuma in aka ce Allah ya sa mu ga Annabi Muhammadu, sai ce sallallahu alaihi wa sallama.
Amma bai ɗauke na iyaye.
Na'am?
Amma bai ɗauke na iyaye.
In ma bai ɗauke na iyayen, ma'ana in ma bai sace na iyayen, to da sauƙi, shi bai kai ba ya je ya sace. Dan kuka mai ja mu uwa tarjifa. Allah ya sauwaka. Ƴan uwa, kan mu ɗauki abin wasa. Ƴan uwa, yau da gobe da haka haka ake tarawa. Duk wanda kaga ya siyo mota, ɓareriyar mota, ba wai rana ɗaya ba ne, kwabo da ɗari ne aka tara. Duk wanda ka gan shi cikin gida, kan facecen gida, ba rana ɗaya ba ne, tari ne. Duk wanda ka gani da tarin ilimi yana ta wa'azi, ba dare ba aka je aka ɗura masa ba. Ba sun mi'ara alif lallam haƙuri, daga na aka fara tarawa. Ƙila haka ne. Wanda ka ga yana shi baƙi ƙirin ya tisa bature gaba, he turancin tsiya suke ana ta wisi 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 wisi.
Ka gane ai. To wallahi ina ga maka ba rana ɗaya aka zo aka ɗura masa wannan turancin ba, daga A B C D ya fara. Ka gane ai. To da haka ake tarawa, shi kanshi aikin alkhairin nan sannu a hankali ake tattarawa yan uwa, sannu a hankali ake nema. Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari. Idan kana so ka tara, ka riƙa auna me kake da shi. Har kullum idan ka je ka kwanta kan shimfiɗarka kafin ka yi bacci, ka yi tunani daga tashin da kai baccin asuba ɗazu da safe, ka gane ai, zuwa yanzu da ka dawo ka kwanta, mai kawa Allah na Alasan barka, mai kawa Allah na tir. To a wannan lokacin za ka iya gane wani matsayi kake, a wani sikeli kake. To amma kowa ke irin wannan tunanin? Wani ma an ka masa maganin mutuwa sai ce ka rena masa hankali, ana magana duniya kana magana lahira. Wani yayi lissafin ya ce kaga in ne kuɗi za a yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, ya ƙare labarin kakaf, sai da ya shiru ya ce tuni wane duk ka gama lissafin nan ban ji ka samu mutuwa ba. Ya ce ka ji mahaukaci, yau an gama ka ana sa lissafin mutuwa ne, ita sai inda kake yi, kai ne ka gama shirinka, in Allah ya sa ka cin masa to in baka cin masa ba ta cin ma shi kenan. Ita ba a sa ta cikin tsari, kuma dole ka sa mutuwa cikin tsari na ruwa, dolen ka ne. Ah, me yasa Allah ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ya ma ayata take wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana wacce turja'una fihi ila Allah, a cikin wannan wunin za a mayar da ku zuwa ga Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, a wannan ranar za a cika ma kowace rai aikin da ta aikata, wa hum la yuzlamun. Allah ce ba za a zalunci bayi ba. Me yasa Allah ke cewa a riƙa tuna wannan ranar? Dole ne kai tunanin mutuwa. Mutuwa fa ake maka magana fa, mutuwa ce. Wata ayar ta ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Ya kuma su imani ku ji tsoron Allah, kowace rai ta duba ta ga me ta gabatarwa kanta wanda zai mata amfani ranar gobe. Ba lahadi ba gobe, ba gobe ba lahadi ba gobe kiyama ake magana. Yan uwa mu riƙa tunanin mutuwa, mu riƙa sanya ta cikin lissafin mu. Idan baka tuna mutuwa to ba ran da zaka sadu daga aikin asha. Idan baka tunanin mutuwa babu ran da zaka tuba. Idan baka tunanin dan uwa sai ka yi ta zurfi cikin bata. Allah ka raba mu da bata. Allah yadda kake gwada mana hanya, Allah ka ba mu ikon hawan hanyar. Yadda kake ba mu shawarwari da umarni, Allah ka ba mu ikon aiwatarwa. Me Allah ya ce gaba? Ala rahma ar-rijalu.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Ina.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Na'am.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Kuma.
إن الله كان عليا كبيرا.
Na'am.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
Don me?
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Na'am.
إن الله كان عليما خبيرا.
Jazakumullahu khairan. Allah ne ba da lada aran ba. Yau kaga aran mumi suna biki. Allah sa akwai masafa. Ko je aka yi aran ma? To ai shikenan, gwani Salmanu da yau ya zama ango, alhamdulillah, Allah sa albarka. Abun ne na ga aran ma na hagu, ga kuma aran ma dama, ga kuma wani aran ma ta an daure shi a yau. Allah ta'ala ya bashi ikon ƙara daurewa kan shi fa. Wannan daurin ba a buƙatar warwara. Eh mana, dauri ne wanda ba a buƙatar ya kwanci. Allah kai kasa ya sance. Allah ka ƙara daure shi. Ma'ana da dauri na biyu da kuma na uku har zuwa na huɗu. Na'am, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ya Allah muna roƙonka. Wannan aure Allah ka sa masa albarka. Matasa ga sunan ana ta sulu, ana ta sulu, ana ta sulu. Allah ta'ala ka sa motocin su daga.
Allah ta'ala ka sa motocin su daga. Allah ka taimake su, ka suturta su. ‘Yan mata ga sunan suna ta yawo, Allah ta'ala ka kawo mazaje na gari. Zawarawa, Allah ta'ala ka kawo musu mazaje na gari. Masu ɗaya, Allah ka ƙara. Masu biyu, Allah ƙara musu. Masu uku uku, Allah ƙara musu. Masu huɗu huɗu, Allah ka taya su riko. Eh, Allah ka taya riko. Eh, Allah ka taya riko. Ai in mutum ya shiga huɗu, ya shiga huɗu. Eh, oh, duk wanda ya shiga huɗu ya shiga huɗu, ya kuma gama gyaruwa. Allah ka gyara. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Maza, Allah ya ce su aka ɗora wa kula da tarbiyyar mata. Ka fahimci abu? Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su aka kallafawa sa ido akan mata, su sa ido. To kai da aka ce ka sa ido kaga ta yi daidai ko ba ta yi daidai, sai ka ce ka ɗauko ta ka bata mataimakiyarka, ka bata matsayi, to ina za a? Mata, mata, mata ba su daga cikin waɗanda Allah ya shirya su yi jagoranci. Maza suke jagoranci, maza suke jagoranci. Harka ta jagoranci ba harkar maza mata ba ce, harka ce ta maza. To amma harkar kula da kiwon lafiya, to ita kuma wannan an fi buƙatar mata su yi rinjaye a wurin, saboda harka ce ta tausayi. Harka ce ta mene? Tausayi. Ana buƙatar a tausaya ma mara lafiya, kai ko baka iya tausayi ba, ba ka da shi. In ma ya zo kana masa yake abin da ka zage shi kawai, ko ka ƙyale shi ka ce da Allah je ka gani. Ana buƙatar mata ɓangaren abin da ya shafi harkar kiwon lafiya ne, amma jagoranci ba hudar mata ba ce, hudda ce ta maza. Abinda Allah ya faɗa shine ar-rijalu, mazaji, qawwamuna 'alan nisa, su ne tsaye, su aka ɗora, su aka sallada, su aka baiwa dama akan mata, suke da ƙarfin faɗa aji, su ne za su ce ayi ayi, su ce a bari a bari, dole kuma. Saboda me? Ga dalilin nan Allah ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifikon da Allah ya wa sashen su akan sashi. Ke mace kin sani, ke kande, ke kin san cewa Tanko ya fi ki ta kowane ɓangare, kin san ta ko ina ya fi ki, kin san ko daki aka shiga shi ke sama, ballantana a fito waje. A daki ma shine a sama, ballantana a waje. To yaushe ne ba za ki sallama ba ki bi shi sau da kafa? Allah ne ya fallala shi, ya fifita shi a kanki. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, saboda abin da Allah ya fifita sashen su akan sashi. Wa bima anfaqu min amwalihim, haka abin da mazan suka ciyar na dukiyarsu wajen auro matan. Ba a taɓa zuwa aka dura ma mace sadaki ba, ba nata ba ne, na waye? Namiji ne. Dukiyar aurewa ke biya? Miji ke biya. Dukkanin wata hudda abin da ya shafi mu'amala ta aure, ciyarwa, namiji ne ba na mata ba. Idan kaga an wayi gari mace ta karɓi ragamar gida, to ka bi sau da ƙafa za ka samu cewa mai gidan ne ya sauke nauyinsa, bai iya ɗauka ba. Idan mutum ya riƙe abincin gidansa, ya riƙe abin shan gidansa, ya riƙe suturar gidansa, ya riƙe maganin gidan, ya riƙe ilimin gidan, ya riƙe tarbiyyar gidan, ya riƙe mutuncin gidan, wallahi su matallahi babu wata ƴa a gidan da ta isa ta ɗaga masa yatsa, dole sai ta bi. Mun fahimci abin? To amma ita ke ciyar da kai, ta ciyar da 'ya'yanka, ta ma 'ya'yanta sutura, ta ma kanta, kai ma ta an so wajen ubanta ta baka. To ba dole in ta daka maka tsawa sai ta ce eh ka ce wayo Allah ba, sai ka firgita. Saboda me? Ka kasa sauke nauyin da Allah ta'ala ya dora maka, ka kasa ɗaukar mas'uliyar da Allah ya ce ka ɗauka, ka aje ciyarwa da shayarwa a hannun mace, dole kuma ta sarrafa ka, ta sarrafa 'ya'yanka.
Dole ta juya ka, ta juya 'ya'yanka. Dole a zo neman auren 'yarka ka ce a isa wajen hajiya. Ku ne kun san hajiya, kun san hajiya, kun san hajiya, ba ku santa ba sare. Muna iya shirya abin nan baki ɗaya a fitar a shiga ta ce ba ta yadda ba. To kun gaya maku mai sauƙi, ya gaya maku gaskiya. Idan za ku yi, ku yi, ‘yan mace za ku aura, wallahi ‘yar mace ce. Idan za ku bari, ku bari, shi ne ma kima da daraja. Duk gidan da matar gidan tafi ƙarfin mai gidan, to Allah isa waƙa batun tarbiyya gidan sai a hankali. Dan asalan tarbiyyar ‘ya'ya yana wajen iyaye ne, ita kanta uwa tarbiyyar tana wajen mijinta ne. To idan aka wayi gari shi mijin bai da tarbiyyar da zai iya bata, ita uwar ke baiwa 'ya'yan tarbiyya, wacce irin tarbiyya za ta ba su? Mu kula da kyau, muna samun sakaci da yawa, mun yi sake da yawa, mun ƙyale 'ya'yanmu a hannun matanmu. Matan suke abin da suka ga dama da 'ya'yan. Kai kawai sunanka ka haifa, amma baka san cinsa ba, baka san shansa ba, baka san suturarsa ba. In baya lafiya uwarsa ke kai shi asibiti. Tun ma yana ciki dama ita ke tsawafi da sa'ayi wajen kula da lafiyarsa, har ya zo duniya ita ke yi. Yaushe ne za ka tashi ko zai tashi wannan nan ya ga kima kai ga darajarka? Wallahi yan uwa, sai mun koma gidajenmu mun yi duba mun gyara. Duk wanda ka ga mace ta haushi, to shine ya kwanta ƙasa, shine ya kasa sauke nauyin da Allah ta'ala ya dora masa. Amma idan ka tsare waɗannan haƙoƙin, to wallahi za ka zama kai ne zakara a gidan, kai ne zaƙaƙuri. Idan kai cera ba wanda ya sai daga kai. Allah sa mun gane. Karatu ne fa cikin karatu, karatu ne cikin karatu. Da za a yi sikirin a Katsina baki ɗaya, ba masallacin nan ba, a Katsina baki ɗaya, a cikin Katsina muke maganar ayi, a yi sikirinin waɗanda ke sauke haƙoƙinsu a wajen matansu a Katsina kawai, wallahi za ka sha mamaki. Zai yi wahala a samu kaso 85 cikin 100 suna sauke nauyin. Zai yi wahala. To kuma muna kuka da gurɓatar tarbiyya. Har ina ne, har ina ne, har ina ne muke buƙatar zuwa tare da cewa mun ɓata tarbiyyar tuni? Mun saki shalda, muna kan shalda yanzu haka nan, mun saki titin fa. Kowa abin da ya ga dama yake yi, kowa abin da ya ga dama yake yi. Idan kuma aka ce aka faɗa ma gaskiya, ka ce ba tauhidi, ba tauhidi. Haƙiƙanin abin wallahi da za a bi ƙa'ida ta shari'a, da za a bi tsari yadda ya dace, akwai da yawa da suke da mata sai an rage su. Da za a bi tsari na shari'a, akwai da yawa waɗanda kuma suke da mata ɗaya ɗaya sai an ƙara masu. Wasu na da biyu sai an ƙara masu, wasu na da uku uku sai an ƙara masu, wasu ba su da an masu. Ka fahimci abin? Allah sa ka gane abin da yake nufi. Ba wai abin da ake kira aure shine kawai zaka iya gamsar da mace a ɗaki ba, ba shine aure ba. A'a, abin da ake kira aure shine ka iya ɗauke dukkanin nauyin ita matar da kuma 'ya'yan da za ta haifa. Ka iya ɗauke mene? Dukkanin nauyin matanka da kuma 'ya'yan da za ka haifa. Amma ka kula da kyau, duk wanda ka gani da mata uku ko huɗu da 'ya'ya barkatai, ka je ka bincika, ba kowa ne ke iya ɗaukan nauyin matan da 'ya'yan duka ba. Ƙila haka ne kuka yi shiru. Karatun yana da faɗi kuma mun faɗaɗa. Ai ka san wannan aya kake makalewa cewa dole ka taka kan da ko dan Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ai ba haka kawai Allah ya dora ka akan ta ba, sai ka iya sannan zaka iya hawa kanta, sai ka iya sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora maka, sannan zaka iya ba ta tarbiyya ita har ka baiwa ƴaƴan tarbiyya. Amma ka haifi ƴaƴan baka san cin su da safa ba, baka san shan su da safa ba, da rana da daddare. Kila haka ne. Kuma a haka kake tsammanin ɗanka ya zama mai tarbiyya. Kake tunanin mene? Ɗanka ya zama mai tarbiyya, tare da cewa tun da garin Allah ya waye ya gabas kai kai yamma, ya tafi nema kai ka tafi nema, ba ku haɗu ba sai da dare yayi. Sannan a haka Ya ji ya saru wani kuma a zo a ga maka kace anya ɗan liti zai yi wannan aikin, anya ɗan liti ni wani haife shi ba. To ko da ka haife shi ka san tarbiyyar sani? Wallahi sai mun gyara 'yan uwa, sai mun gyara. Idan za mu gyara mu gyara. Shi ilimi sunansa ilimi, kuma karatu sunansa karatu. Idan za a yi a yi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wannan annafaqa ɗin nan, annafaqa ba dora ma mata ba, kai aka dora ma. Har ku yi 50-50, wai kai ka kawo hatsi ita kuma ta kawo kayan miya. Ila ana yi fa, kai tuwo ita ta miya, waye ce? A ina ka ga wannan dokar kai tuwo ta yi miya? Ka ba da kuɗin cefa ne a ce maka ba su cika, ba su isa, ka ce ki cika. Ina aka ce ta cika? A ina aka ce ta cika? A ina ne wai? Haƙƙin na waye? Naka ne, haƙƙin naka ne. Allah sa mun gane. Fasalihatu, bari in yi gaba. Yayi haka ko? A ƙara gaba. Nan dai an daddaku kenan. Na'am, an daddaku. Fasalihatu, mata nagartattu, qanitatun, waɗanda suke masu ƙasƙantar da kansu, hafizatun lil ghaib, su ne waɗanda suke kare kafafansu bima hafizallahu, da abin da Allah ya tsare. Ma'ana mace ta gari ba ta zina, mace ta gari ba ta zina, mace ta gari ba ta zina, mu'mina ba ta zina, mumina ba ta zina, mumini baya zina. Kai kanka abin da ka faɗa, la yazni zani wa huwa menene hina yazni wa huwa mu'min. Wai mai zina baya zina a lokacin da yake zina alhalinsa na mumini. Ma'ana idan mutum zai yi zina sai an cire rigar imani an aje gefe. Kenan lokacin da yake zina wa ke zina? Allah ya sauwaka. Ko kuka faɗa ni ban faɗa ba. Mumini baya zina, mumini baya zina, inji Allah subhanahu wataala. Fasalihatu, nagartattun mata, qanitatun, su ne waɗanda ke kaskantar da kansu, hafizatun lil ghaib, masu tsare abin da yake tsare, masu kiyaye abin da yake fake, bima hafizallahu, da abin da Allah ya kiyaye. Wallati takhafuna nushuzahun, su kuma waɗannan da an ɗaura auren ba batun zina ba ne, a'a, su na gida masu ki bashi haɗin kai, ballantana na waje. Shi mai haƙƙin ma ta ki bashi haɗin kai, ya matso ta ce ita ba ya iska bace. To waye ɗan iska? Ka kula da abin? Ta ce ita ba ya iska bace. Ha, to menene iskanci? Menene iskanci cikin lamarin? Sai ka ɗauko belt, sai ka hau mimbari, sai ka hau mimbari, ka gyara murya, ka sha rawani, har ma ka ɗan sako shi gaba. Ina ka zama mai fatawa, ka gane ai. Wallati takhafuna nushuzahun, waɗannan matan da kuke jin tsoron kiyo nasu, ma'ana ƙaurace muku a shimfiɗa. To abin da yayi Allah ya ce kuma su matakin farko shine fa'izuhun, a masu wa'azi. Ka zama arama, ka zama gangaren, ka zama Ustaz, ka zama ash-shaykh. Ka gane ai. Ka hau mimbarin wa'azi, ka yi ta nasiha, ka yi ta nasiha, ka yi ta huɗuba, ka yi ta huɗuba, ka yi ta jan hankali, ka ɗauko mata tarihi tun daga uwa da uba can sama, can sama. Haba, ke ya ake abin nan? Kin jefa abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce, ya ce ya horewa maza mata don su huta. Sani sarkin hutu. Kuma saboda Allah, saboda Allah yanzu kin so ke gani waje tsirara? Ai wannan ita ce sitir da Allah imin fa. Abinda Allah ta'ala ya ce hunna libasun lakum. Ma'ana Ke ɗin ke ce sutura a gare ni, yanzu in ki maka ake cin mutunci na. Ƙasa ƙasa ake yi fa. Ka gane, shi yasa nake ƙasa ƙasa yi. Dan ka ɗau hannu, fa'izuhunna, a masu wa'azi, a masu wa'azi. Kin ga shi wannan abu in kin ba da haɗin kai an yi, to tamkar jihadi ne. Jihadi ne ba ɗan ƙanƙani ba. Jihadi ne. Kuma idan kika ba da haɗin kai aka yi so ɗaya, to tamkar an kashe arna 100,000 ne. Yanzu saboda Allah kina son musulunci ko ba kya so? A wage bai sun ina son musulunci. To kina son arna su ci gaba da rayuwa? A'a. To idan kina buƙatar a kashe arna cikin ƙanƙanin lokaci, to ki ba da haɗin kai cikin awa ɗaya ta yi yawa an kashe arna 70,000. Ka gane ai. Abinda wani ya mawata kenan wajen nasiha ya ga mata in an yi wannan to tamkar an kashe arna ne. Ita kuma ta ga a matsayinta na musulma mumina, ya ba za ta ba da haɗin kai a kashe arna ba? Ta ba da haɗin kai, mai gida ya kashe arna. Ya kashe arna alaji, ya kashe arna, ya kashe arna. Can an abun nan ya tuntsire ya fara nutsuwa, ta ce tashi kai, wane wane ho, tashi kashe arna. Ya tashi ya ƙara kashe wasu, ya zubar da wasu, ya ƙara kai su ƙasa. Can dare ya ƙara harba, ta ce kai tashi kai tashi kashe arna. Ya tashi ya ƙara raga-raga da wasu arnan. Mutumin ka ya rauni. Can aka taɓo shi aka ce wani hu, kai tashi kashe arna. Ya ce ke kinga. Ina ce kin karanta tarihin musulunci. Cikin gwaraza kwamandojin yaƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Aliyu ba? Ta ce ita ce shi ma ya mutu ya ba arna. Umaru ma ya mutu ya ba arna. Abubakar ma ya tafi ya ba arna. Saboda ka arnan ba su karuwa duka. Eh, wannan arnan ba su karewa duka, ina ga maka wannan. To kamata wa'azi, kamata nasiha, ka ja. Allah ka iya mana da iyawarka. Fa'izuhunna in ji Allah, kuma su wa'azi. Idan kayi wa'azin, kayi wa'azin, kayi wa'azin, wa'azin ya kici. Wahjuruhunna fil madaji', sai ku kaurace. Amma ba gidan zaka bari ba, ba kuma ɗakin zaka bari ba. A'a, idan tana kan gado sai ka sauko kan dogo kujera. Idan ka ɗan ji shiru, dan dama ka san bacci bai yiwa ai. Ka gane ai, bai yiwa, kawai lamo ne zaka yi. Ka gane ko ta zo ta dan taba ka da ka dan ji iska dan kada ma riga ka wayo ko tsammanin ita ce, sai ka ga ba ita bace. Ka gane ai, ita tana can tayi haka kawai, ta ce a'a akwai dan damuwa. Ka gane, sai ka dan taso daga dogo kujera ka dawo kan gadan, ka tsaya bakin gaba. Ita tana dan can, kai kuma kana dan nan. Ka ji ta dan tabo ka shiru, ta tabo ka shiru, ta tabo ka shiru, abin da ya kici ya ki cinyewa. Eh, ba bacci alaji, an kwana tsaye, an ƙara kwana tsaye, an daɗa kwana tsaye. To kaga akwai matsala. Matakin farko shine mene? Wa'azi. Mataki na biyu, ƙaurace ma ita ɗin a makwanci. Mataki na uku, Allah ce wadribuhunna, sai a ɗan taɓa lafiyar. Amma kai ka sani, kai ka san abin da kake nema, in ka raunata ba za ka same shi ba. To irin dukan da aka ce ayi na masu hankali ake yi, ba kuma irin na 'yan daudu ba. A sa haɓar riga, wai tuna, wai ka kama tuna riga, ka haɓar riga ka alaji, ka ba da kyau. Ko ɗan asuwakin da kake asuwaki da shi, wai ka ciro ka ɗan ƙwaƙwala mata asuwakin alaji, ko ɗan rawanin na ka ɗan ba da calau. Hawa wani kai, ka fahimci abin da Allah ke nufi. Ba kuma a ce ka zare belt ba, ba a ce ka sa wani bakin takalmi ka dingi shurinta ba, shegiya da yan matsiyata. A'a, ba haka aka ce ba. Wadribuhunna, ku dake su kuna da hankali. Dukan duka ne irin na amfani, ba irin na raunatarwa ba, in ji Allahu fa. Amma yau ka samu suna ta ɗubgan matansu, ai Allah ne ya ce a dake su. A'a, Da Allah ya ce a dake su akan wani dalili? Dan ba su gama tuwo ba, shi yasa ya ce a dake su? Dan ba su yi wanka ba, shi yasa ya ce a dake su? Dan ba su maka ba? A'a, a mahalli ɗaya ne Allah ya baka dama, shine me? Idan ta zo da kiyo a harka ta kwanciya. Ka fahimci abin? Allah ya sa ka gane. Fa in ata'anakum, idan sun maku da'a sun ba ku haɗin kai, fala tabghu alaihinna sabila, Allah ce kar ku bi wata hanyar da za ku bi don cutar da su. Me dalili? Inna Allah kana aliyan. In kana kallon kana sama da ita, Allah na saman ka kai. Kabiran, Allah shine babban duk girman da kake ganin ka girme ta, Allah shi kuma yana saman ka, shi yayi ka. Idan duk waɗannan matakan an ba abun ya ci tira, to ya aka sanyo yan bayan fage. Dan dama ka san ba a yi ɗaya biyu ba a san halin da ake ciki ba, ka gane? To idan ku al'auliya da ke gefe kun hangi abin da ke faruwa, wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron abin fa zai iya rikirkicewa ya jagwalgwale ya lalace duka, Allah ce to abin da za a yi shine fa ba'athu hakaman min ahli, a tashi mai hukunci mai fada aji daga cikin ahali shi wannan mijin, wa hakaman min ahliha, da mai ƙarfin fada aji daga ɓangaren ita matar. Mun fahimci abin? A ɗauko alwali daga can, a ɗauko alwali daga nan, a ɗauko wakili daga can, a ɗauko wakili daga nan, amma masu adalci. Kar a sa son zuciya, kar ka taho da niyyar kare ɗanka, kar ka taho da niyyar kare ‘yarka. Kuma idan an tashi a turo maza ba mata ba wajen zaman. Hakaman, ka fahimci abin? Hakaman, maza za a turo ba mata ba, maza ba mata ba. Ka fahimci abin ai? Idan an zo an zauna akan teburin shawara, in yurida islahan, idan waccan mijin da wannan matar suna nufin gyara, akwai sauran zama, yuwaffiqillahu bainahuma, tabbas Allah zai waffaka tsakaninsu. Ko ka ce in yurida islahan, shi wannan alhakam min ahlihi da kuma alhakam min ahliha, idan kowannensu ya taho da niyyar gyara, kowa ya ɗaure zuciyarsa ya zo ya fahimci waye mai laifi, yarsa ce ke da laifi ko ɗansa ne ke da laifi, a hukunta mai laifi. Idan sun taho da wannan tunanin da wannan ƙudurin, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai datar da su su iya shawo kan matsalar. In ji Allah fa. Me dalilin? Inna Allah kana aliman khabira. Lalle Allah masani ne kuma zai bayo kowa labarin abin da yake aikatawa. Me yasa yau ake samun matsala? Kowa nashi yake so. Shi ya taho da niyyar dama, wallahi tun watallahi abun na ga tura ta kai bango, rashin mutunci ne an yanke shi. Dama jira nake a kira ni, ana ta cutan man da ya. Dama jira nake a kira ni, dan nan kullun tun da ya auren nan kullun baya yake ci, wallahi yau sai an yi wanda za a yi. Dama ba wanda ya taho da aniyar kirki, ya Allah zai daidaita tsakani. Amma idan an taho da zuciya, kyakkyawar zuciya, wallahi cikin sauƙi za a samu maslaha, za a samu mafita, za a samu solution. Ewa ne gaskiyar magana, na fahimci abin nan, yarinyar waje na ita ke da laifi, ke wance ke ce laifinki ne, laifinki ne. Ka yi mazurin, ka zazzare ido, ka ɓata rai, fita shi. Ka gane ai, kamar su kora irin ta kare gaban mijin ko gaban menene har ba su gida. Kai kaga a ƙara zuwa ta tashin tashin. ‘Yan uwa mu kula fa, wallahi galibi muke kashe auren ‘ya'yanmu da kanmu saboda rashin bincike, saboda tsabar ƙaunar ‘ya'yan ta mana yawa. Sai kaga mutum ya ce shi fa bai gane abin da mutum da aka kai rakiya ya ga take rama. To ya aka yi? Ya kamata ka je ka bincika menene, wace matsala rakiya ke tare da ita.
Akwai matan da ake aurarsuwa su kasa samun nutsuwa da mazajen. Babu rashin ci ko rashin sha ko sutura ko kyakkyawan magana ko kyakkyawar kula ko koyar da addini, babu ɗaya daga ciki. Amma wani abu ne ya faru da su, kawai suka ji cewa ba sa son mazan. Kuma wasu akwai sharrin shaidan, akwai sharrin iblisai, akwai sharri na iska, akwai makirci irin na matsafa, matsafa, matsafa. Saboda me? Ka aurar da ita, ka zo an ta samu matsala, kaga sai baya take ci, ka zo sai babatu kake da hayaniya, kana zage-zage cewa cikin su ku dubu kuka zo nema fa, ba kai kaɗai ba ne ya ɗauka na baka. Ka je ka bincika menene yasa take shiga wannan yanayi. Cikin su dubu da suka zo, ka ɗauki shi ɗayan ka bashi, waye ce ka ba su dama su dubu su zo? Cikin dubun nan da suka zo, ka taka ma waɗancan burki ka hana su zuwa. Su waɗancan da ka hana su zuwa, tunaninka dukkaninsu masu imani ne? Kowa ke ɗauka ƙaddara? Ba kowane ke ɗauka ƙaddara ba. Akwai wanda idan aka kasa shi zai ce to shi kuma duk abin da zai yi na sihiri da tsafi sai ya yi. Duk abin da zai yi na mene? Na sihiri da dabo ko tsafi sai ya yi don ya ɗauka makan shi fansa. Ta je gidan auren ya hana mata zaman lafiya, a jefa ƙiyayya tsakanin mijin da matan, tare da cewa aure aka yi na soyayya. Tana son sa, yana son ta, ta ce ba ta son kowa sai shi. Amma yau babu wanda take kyama ta tsana irin shi. Kuma tana ganin kyashin ta zo ta faɗa muku cewa ba ta son sa, ta san irin yadda aka yi. An ji an yi bincike an gane matsalar. Saboda galibin auren da ake yi dama tun da aka yi auren, kafin auren an ware wani sati guda na shedanci ne. Shedanci aka yi cikin wannan satin. Sannan da aka kai ta gidan miji, an kai ta da ɓarkekiyar TV da sifiku tundun tundum kamar za a asharar gidan. Tun da ta shiga gidan, gaɗa ake, rawa ake, cashewa ake. Yaya wanda ya kullo kullinsa, kullum ba zai iya faɗuwa a gidan ba? Komai zai iya faruwa. Yan uwa, mu riƙa bincike. Amfanin hankalin kenan fa, amfanin ilimin kenan fa, aiki da shi. Ma damar baka aiki da ilimin da Allah ya baka, dan uwa, ka zama haka. Mu kula, cikin suratul nisa'i muke. Cikin suratul mene? An-nisa. Dukkanin wata mas'ala ta mata bai kamata mu tsallake ta a nan mu wuce ba. Anan ya kamata mu yi maganar. Anan ya kamata mu yi magana. A je a bincika menene hakikanin abin da ke faruwa. Kawai ni dai wallahi ban natsu da shi ba ne, kawai naje duniya ba wanda na tsana irinsa. Ana samun irin wannan fa. To menene dalili? Me maki? Wallahi ba can ba as ba laifin zaune babu, kawai haka na ji bana son sa. To a bincika, akwai matsala ƙasa. Ba ta yiwa haka kawai duk wanda kace kana so, in ka dawo kace ba ka son sa, akwai wani abu. Haka duk wanda kace me ba ka son sa, in ka dawo kace kana so, to shi ma akwai wani abu. Mu kula da kyau ƴan uwa. Akan kulle sihiri dan me? Dan a raba tsakanin masoya, kamar yadda ake yin sihiri dan a haɗa tsakanin makiya. Ƙwarai kuwa, ba ta son ka, ba ta son ka, ba ta son mai son ka, kai ka sani. Ba ta ƙaunar ka, ba ta ƙaunar mai ƙaunar ka, ba ta yin ka, ba ta yin mai yin ka. Amma a haka ka je ka ba da kuɗi ka ci a jawo hankalinta, a kawar da tunaninta, a juyar da tunanin duka. Ana yi ko ba a yi? To zaman lafiya, kai malam an zo wajenka cewa wata yarinya ce nake so, ni kuma ba ta so na, ina nema da Allah bani wani isimi. To ka bashi isimi, amma ka bashi kyakkyawan isimi. Ka san isimin da ya kamata ka bashi? Ka kalli kimarsa da darajarsa da matsayinsa. Idan mai kuɗi ne, samu turaren ka kaɗan ɗiga mashi ɗan garin magani. Ka gane? Ka samu turaren ka kaɗan ɗiga mashi ɗan garin magani. Wallahi ko ta zargaje ka ɗiga, ko wannan hannu ka ɗiga cikin turaren kaɗan karkaɗa ka rufe, sai ka bashi wannan turaren. To wannan abin da za a shi ne, Ka je ka samu bandir na naira dubu dubu, bandir na naira nawa? Dubu dubu. Ka lallakuci, ka bi su ɗaya bayan ɗaya, ka lillika kowace, ka tabbatar ka yi goga mata ta ji turaren nan. Idan ka yi, ka liƙe su, ka sa su cikin abin nan, ka maida. In dai ta amsa, in dai ta amsa, ka gane, in dai kai sa'a ta karɓa, to shi kenan an gama. Da ta shaƙi ƙanshin turaren nan an gama. To tsakani da Allah, ka kai bandir ɗin naira dubu dubu nawa kenan? Ba 100,000 ba, ana Tanko mai kawo 200 mai ba zuwa zance tun da ƙarfe 8 na yamma yake na dare yake taɗi har 12 ya tashi tafiya ya kawo naira 200 ya ba da. Saboda Allah ya ƙara sauran sha'aran ma. Ga wanda ya kawo 100,000, kuma 100,000 nan ƙanshi take wallahi. Kai jama'a, kuɗin ƙanshi da ma ka buɗa su wani ƙanshi suke yi. Ka gane? Duka fa hayaniya ce fa, wallahi ina ga maka duk haka haka ne. Wallahi wannan ismin ka je ka gwada yana ci. Wallahi na rantse maka, ni na rantse maka wannan ka je ka gwada yana yi wallahi. In dai har ta karɓa to an gama. Ni ke ga maka wannan laƙani ne. Ina ga maka wannan duk wata wa alƙaitu ka rubuta mashi ya shanye, zai shanye a iska. In dai bai da kuɗi to wallahi ba za a yi shi ba. Ina ga maka wannan, idan ko har kaga an yi shi ba kuɗi, to an saki layi na ƙarshe, tsafin ya kai tsafi, za a jirkitar mata da hankali da tunani. Kuma duk da wannan asirin ya karye, kaga abin da zai faru. Kaga abin da mene zai faru. Kuma duk wanda ya yi wannan aikin ya juyar ma wani da tunani don wani ya biya bukatarsa akan wannan abin, Allah zai tambaye su ranar gobe kiyama. Yana nan dai matsayin maki, amma ka juya shi zan masoyi ƙarfi da yaji baya so, ta hanyar amfani da iblisai, shedanu, aljanu, wallahi Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Yan uwa mu kula, mu gane, mu riki, Allah ta'ala sa mun gane. Wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'an, za mu tashi sadaqallahu alazim. Abu ne makaranta zan dai Allah ka ba mu lada, kuskure da muka saboda ƙarancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin gida ko asibiti Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka da kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu, masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari, masu jarin hannu ƙarami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su, wanda suke da shi Allah ƙara masu, masu ƙarancin sutura Allah ka wadata su da ita, wanda suke da ita Allah ƙara masu. Ƴan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya Allah ka hore masu nasu, wanda suke zauna cikin nasu Allah ƙara masu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salatin annabi tare da istighfari ma zuwa fati abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana.